Gwamnatin Kano ba ita ce ta je ta yi rusau a cikin unguwar Rimin Zakara ba. Gwamnatin Kano ba ta da hannu, ba ta sa ai ba, ba a yi shawara da ita za a yi ba, kuma ba ta ba da goyon bayan ai ba. Abu ne wanda ake rigima da mazauna wannan gurin da Jami'ar Bayero, rigima kuma tana can zuwa a kotu. Mai girma gwamna, a madadin waɗannan mutanen da ibtila'i ya zo isa same su, 'yan uwan nan namu talakawan nan, mai girma gwamna, jihar Kano kamar yadda take da yalwar ƙasa, mai girma gwamna, don girman Allah, a ƙarƙashin kwamishinan ƙasa mai girma Abdul Jabbar Umar Garko, don Allah don Annabi, mai girma gwamna, a samu wani gurin da za a share wa waɗannan al'ummar hawaye.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Da farko ina so ne amfani da wannan dama in jajantawa talakawa 'yan uwanmu al'umma da suke a Rimin Zakara, waɗanda ibtila'i na rusau ya zo ya afka musu a shekaran jiya da daddare. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ji kan waɗanda suka fito suka rasa rayukansu, waɗanda kuma suka fito suka samu munanan raunuka, waɗanda suke a kwance a cikin asibiti, Ubangiji Allah ka tashi kafaɗinsu, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Wato abin mamaki, duba da yadda na san mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, gwamna ne wanda Allah ya cika zuciyarsa da ƙaunar talakan jihar Kano. Mai girma gwamna, gwamna ne wanda Allah ya cika zuciyarsa da jin ƙan talakawan jihar Kano. Mai girma gwamna, gwamna ne wanda Allah ya azurta jihar Kano da shi, wanda Allah ya kimtsa masa tausayi da jin ƙan al'ummar da ifito ike mulka. Na yi mamaki a yadda na samu bayanai daga bakunan jama'a cewar gwamnatin jihar Kano ta je ta jagoranci rushe waɗannan gidaje da suke a bayan BK wanda suke a unguwar Rimin Zakara. To, wannan abin ya kaɗa min tunani sosai. To, amma daga bisani na ji sanarwa ta mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, mai girma Kwamarar Ibrahim Abdullahi Waiya, cewar gwamnatin jihar Kano ba ta da hurumi, ba ta da hannu game da wannan al'amari da izo ike faruwa ga waɗannan al'umma. To kaga kenan ni na yi mamaki, ni na san cewar a yadda mai girma gwamnan Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf yake da tausayi, yake da jin kai, yake da son al'ummar jihar Kano, yake da son zaman lafiya, yake da son baya buƙatar ya ga wani guri al'ummar da fito ina mulka sun tsinci kansu a halin tsaka mai wuya. Abin mamaki ne a ce mai girma gwamna da kansa ko kuma mai a ƙarƙashin kujerarsa a ce ma'aikatar ƙasa za ta je ta gudanar da wannan abu. To wannan mutane da wannan abu ya zo isame su, muna jajanta muku, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya mai muku da alkhairi. Alhaji, duk mutumin da wannan
Amma injiniya, wannan abin gwamnatin jihar Kano kai tsaye ta ce ita bata san ma an yi wannan abin ba, anya ba za a ce gazawa ce ga gwamnatin ba? Ya za a yi a zo a taɓa mutanen jihar Kano wadda a lafiyarsu da kare dukiyarsu da komai nasu yana hannun gwamnati, ta ce bata ma san an yi ba, kuma ba a gaya mata an ce za a yi wannan aiki?
Ni ma na yi mamaki da haka, amma me idan ka duba hukumar makarantar BUK, sabuwar Jami'ar Bayero, ita ce ta je ta nemi agaji na jami'an tsaro akan su zo su kawo musu kariya domin su zo su gudanar da wannan aiki. To kaga kenan dama a jihar Kano muke, amma kuma akwai wasu abubuwa wanda suke ba mallakin gwamnatin jihar Kano ba ne ba, mallakin gwamnatin tarayya ne. Kaga idan al'ummar jihar Kano, musamman waɗannan 'yan uwan namu talakawa da wannan ibtila'in ya zo ya samu, maimakon su kalli gwamnatin jihar Kano da wannan abin a matsayin gwamna na wanda yake ƙaunar al'ummar jihar Kano yake kishin su, kuma gwamnan da ba zai so ya ga talakan da ifito ya mulka ya zo ya rasa mahallinsa da yake a kwanciya ba. Kaga kenan hukumar BUK ba a ƙarƙashin mai girma gwamnan Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf take ba, a ƙarƙashin federal government take. Kaga kenan wannan alhakin gwamnatin federal government zaka fito ka ɗorawa. Abinda isa muke roƙo wannan talakawan sauƙi a gurin mai girma gwamna, ba wai dan mai girma gwamna ne yasa aka fito aka yi wannan abin ba. A matsayin gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf na gwamna mai tausayi da jin kan al'ummarsa, dan girman Allah mai girma gwamna, Wannan abin da ya fito ya faru da waɗannan bayan Allah, mai girma gwamna, ka bawa mara ɗakunya. Jihar Kano tana da yalwar ƙasa, jihar Kano tana da gurare da dama ta yadda za a fito waɗannan bayan Allah a share musu hawayensu. Da dama daga cikin mutanen nan marayu ne, da dama daga cikin mutanen nan wallahi matuƙar ba a zo an kawo musu ɗauki sun zo sun sami yadda za su dawo da muhallinsu ba, wani ya karye kenan daga nan har a tashi alkiyama ba zai taɓa ƙara samun wani muhallin da zai fito i zauna ba. Idan wani yana da damar da zai iya zuwa wani gurin ya je isiya, wani ba shi da damar da zai fito i samu. Ba mu ce wannan gurin da aka zo aka tashe su a dawo musu da shi ba. Mai girma gwamna, a matsayinka na mai tausayi da jin kan al'umma, gwamnatin Kano ba ita ce ta je ta yi rusau a cikin unguwar Rimin Zakara ba. Gwamnatin Kano ba ta da hannu, ba ta sa ai ba, ba a yi shawara da ita za a yi ba, kuma ba ta ba da goyon bayan ai ba. Abu ne wanda ake rigima da mazauna wannan gurin da Jami'ar Bayero, rigima kuma tana can zuwa a kotu. Wala Allah kotu ce ta ce a je a rushe, ba kotu ce ta ce a rushe ba, wannan ba mu sani ba. Amma mai girma gwamnan Kano, a yadda muka san shi da tausayi da jin kan al'ummar jihar Kano, ni na tabbatar da cewar billahi lazi la ilaha illa huwa, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ba zai taba cewa a je abu dare talaka ina kwance a cikin gidansa da iyalinsa da 'ya'yansa a ce a zo a rushe wannan gidan a fito a tashe shi ba.
Amma injiniya, idan an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu.
Gwamnan jihar Kano, ina zuwa mai girma, ina zuwa, mai girma gwamna zuciyarsa ba ta bushe wadda zai fito ya gwada wa al'ummar jihar Kano irin wannan abin ba. Zuciyar mai girma gwamna ba za ta taɓa kasancewa daga cikin irin mutanen da za su zo su sa kawai a zo a farwa talaka dare guda a zo a tashe shi daga mahallinsa ba. In dai gwamna bai baka gidan da zaka fito ka zo, to wai za a gaya wa ma gwamna ɗaukar kyautar gida ya bayar? Na rantse maka da girman Allah, ko a gidan haya kake ko baka da muhalli, kai ido biyu da gwamnan Kano, kai tozali da shi, ka roƙe shi Allah annabi, ka roƙe shi ya taimaka maka da gurin zama. Wallahi mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf zai baka. Mai girma gwamna, a madadin waɗannan mutanen da ibtila'i ya zo isa su, ƴan uwan nan namu talaka wannan, mai girma gwamna, jihar Kano kamar yadda take da yalwar ƙasa, mai girma gwamna, dan girman Allah, a ƙarƙashin kwamishinan ƙasa mai girma Abdul Jabbar Umar Garko, dan Allah dan annabi mai girma gwamna, a samu wani gurin da za a share wa waɗannan al'ummar hawaye. Mai girma gwamna, ko ba a gina musu ba, a ɗauki filaye a zo a raba musu a ƙarƙashin gwamnatinka. Mai girma gwamna, na san kai gwamna ne mai tausayi da jin ƙai. Mai girma gwamna, so muke idan ma zuwa aka yi a yi abun nan domin a ɓata maka suna, idan zuwa aka yi a abun nan domin a zo a shiga tsakaninka da talakan da ya zauna ya sha rana ya bi layi ya zaɓe ka, talakan da ya imani cewar idan mai girma gwamna ya zama gwamna a jihar Kano kakarsa ta yanke saƙa, talakan da ya imani da cewar idan ya fito ya zaɓi mai girma gwamna duk irin abubuwan da yake fuskanta na ƙalubale a ruɓaɓɓiyar gwamnatin da ta zo ta shuɗe a baya, wannan abin zai shafe ya zama tarihi. Gwamna, idan wannan abin yin sa ake domin a zo a haɗa ka da talakawanka, mai girma gwamna, jihar Kano a ƙarƙashin ka take. Idan babu filaye a unguwar Rimin Zakara, akwai filaye da dama wanda suke mallakin gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin ofis ɗin mai girma Abdul Jabbar Umar Garko. Wannan kwamishinan na ƙasa, na yi imani da cewar kwamishina ne wanda Allah bai ɗora masa san abin duniya ba. Idan ka ga mai girma Abdul Jabbar Garko, ka san ba mutumi ne da ike kwaɗayi ya wawure filayen talakawan jihar Kano ba. Idan ka ga mai girma kwamishinan ƙasa, ka san cewar tun da ya taso a rayuwarsa bai san ma menene haya ba, ballantana a ce wani ɗan uwansa ya ɗanɗana zafin haya, ballantana a ce kasuwancinsa da yake yi a haya yake yi. Kaga kenan
Injiniya, na zata ca za ka yi a kawo a tattaro dillalai duka waɗanda suke sai da irin wa'annan filayen ga al'umma, ga talakawan da ba su je ba ba su gani ba, bata ƙarshe kuma a zo ana tashin mutane.
za mu zo kan wannan maganar. Za mu zo kan wannan maganar. Mai girma gwamna, wannan talakawan muna roƙo musu tausayi daga cikin, muna roƙo musu jin kai wanda Allah ya halitta a cikin zuciyarka. Mai girma gwamna, ka shiga wannan al'amarin. Idan an zo an hargitsa zuciyar talakawan nan ne domin a zo a haɗa ka da su, saboda me? An ga cewar gwamnan Kano ya dage wajen ganin cewar sai ya tabbatar da cewar talakan jihar Kano ya sami yanci. Mai girma gwamna, an ga cewar ya dage wajen tabbatar da cewar talakan jihar Kano duk inda ake amfani da wani ƙarfin fawa a fito a murƙushe shi, mai girma gwamna sai ya fito ya yi wa talakan jihar Kano gata. Wannan tasa duk inda aka san cewar za a fito a yi wani abun da za a zo a hargitsa talaka domin a fito a haɗa shi da gwamnan da fito ike ƙaunarsa, za a fito a yi wannan abun. To mai girma gwamna, ka ba wa maraɗa kunya ta hanyar taimakawa da waɗannan talakawan. A samu inda wata ƙasa ta gwamnati take, a ɗauke ta a basu, a share musu hawaye. Wanda yake da hali ya je ya gina ya zauna, wanda bai da hali, mai girma gwamna, mu taya shi kuma da addu'a Ubangiji Allah ya kawo masa yadda za a ya zo ya gina. Maganar kuma dillalai da ka fito kake yi, ai in dai da gaske ne wannan abun ba yi aka yi domin a fito a musguna wa talakan jihar Kano, a fito a haɗa shi da gwamna ba. Ai gurin nan ba wai a gine suka zo suka same shi ba. Wannan gurin kamata ya a ce tunda an san cewar haramtaccen guri ne, bai kamata a ƙyale talaka tun daga foundation ya kai linta, ya zuba rawun linta, ya yi headquarters, ya yi rufi, ya yi filasta, ya saka ƙofa, izo i daɓe ije itare ba. Ballantana a ce guri ya zama unguwa, al'umma suna jin daɗin rayuwa, sai da suka zauna suka shantake, sai da suka zauna ba sa tunanin wani abu da zai zo ya same su. Lokaci guda a ce an fito da irin waɗannan abubuwan. To matuƙar ba za a dinga wa dukiyar gwamnati iyaka ba, za a zauna a zuba wa talaka ido sai ya gina ya zauna, ko sai ya yi rumfar kasuwa ya zauna yana more wannan abin, sai yana tsaka da jin daɗin wannan abin, a zo a ce za a tashe shi. Wannan tamkar ta da zaune tsaye ne. Irin abubuwan nan da ake, wani faji yake a rayuwarsa da ya fito ya rasa muhallin da zai fito ya zauna, ko ma menene zai yi, ko zai rasa rayuwarsa gare ya yi. Kaga kenan bai kamata a ce a irin wannan mummunar rayuwar, a irin wannan bakar rayuwar da talaka yake fama da talauci ba, a irin wannan rayuwar da ta fito take gagarar talaka. Yau ka duba tsabar bala'i da musiba da take a faɗin Najeriya. Yau gidan haya ka duba nawa za ka ɗauko ka dinga ba wa ɗan haya a gidansa da za ka fito ka zauna. Talaka idan baya iya samu ya tara kuɗin haya sama da naira 200,000 a shekara, to labudda sai dai ya koma yana aran kango yana kwana. A irin wannan rayuwar da talaka ike ganin cewar ya kauce mata, ya samu gurin da zai tsuguna ya zauna, maimakon a ce tun kafin ta kai ma ga a zo a siyar musu, a je a saka wani symbol da zai nuna cewar wannan gurin guri ne na gwamnati, kada wani ya sake ya raɓe shi. Duk wanda ya sai wannan gurin ya sai banza. Ba a fito an yi wannan ba sai da lokacin da mutanen nan suka zo suka shantake, suka samu guri, suka share, suka zauna. Wasu siya suka yi, wasu ma an ce ba su da takardar shaida zama a wannan guri. To koma dai menene, tun fili yana fili ya kamata a ce gwamnati ta saka wani symbol da zai tabbatar da cewar kowane ne kai ka zo ka sai guri a wannan gurin, to labudda ka san cewar ka sai asara. Muna kira ga hukumomin da wannan abin ya zo ya shafa, saboda kiyaye abubuwan da za su zo su dinga faruwa a nan gaba. Duk lokacin da aka san cewar wannan gurin guri ne na makarantar gwamnati, kamata ya a ce a saka wani symbol, ba ɗaya ba ba biyu ba, duk inda wani sako zai je a tabbatarwa da al'umma cewar wannan wajen na gwamnati ne ba na siyarwa bane ba. Amma a daina bari sai talaka ya zo ya siya, ya gina, ya zauna, ya tare da iyalinsa. Duk duniya babu wani abun da imallaka ike jin daɗi in dai ba wannan gurin da yake a kwance yake rayuwa ba. Lokaci guda saboda shi talaka bai da gata, sai a fito a ce za a zo a yi masa wannan abun. Kaga irin waɗannan abubuwan har ila kullum so muke shugabanninmu, talaka ya gane cewar tsakaninsa da ku ba ƙiyayya ba ce, talaka ya gane cewar tsakaninsa da ku ba zalunci ba ne, talaka ya gane cewar ƙauna ce tsakaninsa da shugaban da yake mulkarsa.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Abin da zan rufe da shi, ina kira da mai girma gwamna, dan girman Allah mai girma gwamna, wa'annan bayan Allah da ibtila'in nan ya zo ya samu, dan girman Allah mai girma gwamna ka bawa mara kunya. Bayan Allah nan a lissafa su, a je a share wani gurin mai girma gwamna, a yanka musu unguwa mai kyau, kwandala kar a karɓa a hannun wani. Mai girma gwamna ka share musu hawaye ka ba su wannan filin, ta yadda za su fito su gamsu su gane cewar wancan abin da aka fito aka yi babu sa hannunka mai girma gwamna, babu saka hannun gwamnatin jihar Kano, kawai rigima ce tsakanin mutane mazauna wannan gurin da jami'ar Bayero. Saboda haka ta yadda za a daina alakanta wannan ibtila'in da ya samu al'umma talakawa 'yan uwanmu tsakaninsu da mai girma gwamna, domin mun tabbatar da cewar billahi lazi la ilaha illa huwa babu mutum ɗaya da gwamna yake so ya rasa naira 10,000 sa a jikinsa ya asararta, ballantana kuma a zo a ce ka rasa muhallinka. Saboda haka mai girma gwamna, ina roƙonka ka saurari wannan koken nawa. Mutanen nan ka raba musu fili, kowanne daga ciki mai girma gwamna idan da hali ma ka rage masa kuɗin ginin da zai fito ya yi, ta yadda za mu tabbatar wa da 'yan jam'iyya maƙiyanka wanda ba sa so su ga talakawa sun ƙara zaɓarka a 2027, ka ba su kunya, ka tabbatar musu da cewar gwamna kai mai ba da muhalli ne, ba wanda yake sawa a rasa muhalli ba ne, kai mai azurtawa ne, ta yadda za ka taimaki mutum ba wanda kake so ka ga talakanka ya fito ya talauce ba ne ba.